Ji yau man Sagir, wai ana ta cece kuce wai akan neman taimako da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna maka al'ummar mu akwai jan aiki a baya. Yanzu a ce ka gagara bambance hakkin Allah da hakkin manzon Allah, kana musulmi, to ta yaya zaka bauta wa Allah? Saboda Allah, Annabi ya ce inna li rabbika alayka haqqa wa li dayfika alayka haqqa wa li nafsika alayka haqqa fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi manzon Allah ne, annabi Allah ne. Yanzu babu hakkokin da yake banci Allah wadda ba hakkokin annabi ba ne, a ce babu? Yanzu duk abin da yake hakkin Allah ne sai a ɗauka a ba manzon Allah. In kai magana a ce baka son manzon Allah. Yanzu ina waɗannan manzanni da aka biyo kansu, da aka je kansa sai ya ce ana laha, ana laha. Martabarsa ce, martabarsa ce. Ɗaya daga cikin aiki dalilin da ya sa Allah ya halicce ka shine kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita Allah da bauta. Wallahi in baka kaɗaita Allah da bauta ba, ba za ka shiga aljanna ba. Ka zauna ka yi nazari. Mun karanta hadisi a nan ingantacce. Wani ne suna magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma Annabi, ma sha Allahu wa shi'ita. Ya ce wannan al'amari ganin damanka ne da Allah. Annabi ya ce mishi, a ja'altani lillahi niddan, ni ne za ka mai da ni kishiya ma Allah? Me yasa? Saboda ba huruminsa ba ne. La taquruni kama atratin nasara ibn Maryam. Annabi ya ce kar ku daga darajata ku kururuta ni irin yadda nasara kristoci suka daga darajar Annabi Isa ɗan na Maryama. Haka ne ko ba haka? Annabi ya ce kar ku ban irin wannan matsayin. Me yasa? Saboda sun ba ma Annabi Isa matsayin Allah. Kuma ka duba duk ayoyi in suna magana akan hakkin Allah, man Sagir, zaka samu Allah na cewa min dunillahi, min dunillahi. Kawai wadda za a kira din in ba Allah ba ne, kawai bai cancanci wannan hakkin ba. Walladina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir.
من دونه ما يملكون من قطمير.
In tad'uhum.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Wallazina tad'una min dunihi, duk wanda kuke kira koma bayan Allah, to Allah bai ce wane da wane da wane ba, kawai ya ce koma bayan Allah. Allah sai ce ma yamlikuna min qitmir, ba shi da mallakan qitmir. Wannan min dunihi din mala'ika ne, annabi ne, salihi ne, wani waliyi ne, ba hakkinsa ba ne mallakar wannan abu. Jama'a mun fahimta? Allah kaɗai shi ya ce lahu da'awatul haqqi wallazina yad'una, nan ma ya ce min dunihi.
الذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في
Lahu da'awatul haqqi taqdimu ma haqquhu ta'khir. Roƙo a ga cika aiki, Allah ya ce na Allah ne shi kaɗai. Kira zuwa ga tauhidi hakki ne na Allah shi kaɗai. Allah sai ya ce wallazina yad'una min dunihi, duk waɗanda suke kiran wani abu koma bayan Allah. Ni kuna lura? In yazo kawai yakan ce koma bayan Allah. Wannan abun da zaka kiran Allah ne? A'a, to bai dace a kira shi ba. Jama'a mun gane? Wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke kiran waɗansu abubuwa koma bayan Allah, la yastajibuna lahum bi shay'in. Allah ya ce ba da su iya amsa musu su biya musu buƙata akan komai ba. In kuma har kana ganin buƙata za ta biya, Illa ka basiti kaffaihi ilal ma'i, sai misalin wanda ya miƙa hannunsa ma ruwa yana kiran ruwa, liyabluga fahu, don ya isa bakinsa. Allah ya ce wa ma huwa bi balighihi, Allah ya ce ruwan ba zai isa bakinsa. Duk Alkur'ani in ka duba, in ana magana akan hakkin Allah, Allah in ya zo ko zai ce koma bayan Allah. Wannan na cikin Suratul Ankabut da ya ba da misali, me ya ce?
مثل الذين من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Matsalul ladina takadu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙe waɗansu majibanta koma bayan Allah. Majibantan nan mala'iku ne, majibantan nan annabawa ne, majibantan nan manzanni ne, majibantan nan salihan bayi ne, majibantan nan gumaka ne, ko menene. Matsalul ladina takadu min dunillahi awliya, Allah ce ka matsalil ankabuti takazat baita. Me yasa? Saboda duk wanda ka riƙe ba zai iya aikin da Allah zai yi ba. Jama'a, ni muna fahimta? Dole ne ka yarda akwai hakkin Allah, akwai hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka shiga ruguntsumi da damuwa, Allah ya ce amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a.
يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله الله قليلا ما تذكرون.
Allah ya ce ai ilahum ma Allah. Allah ya ce amman yujibul mutarra iza da'ahu, wa yake amsa roƙo da addu'ar wadda ya shiga halin kakani kayi idan ya kira shi, wa yakshifu su'a, ya yaye mummunan yanayi da aka shiga din, wa yaj'alukum khulafa al-ardi, wa yake sanya ku mamaya a bayan ƙasa. Allah sai ce a ilahum ma Allah. Allah ce yanzu akwai wani abin bauta tare da ni? Ashe ya nuna roƙo da za a roƙa ɗin bauta ce. Jama'a mun fahimta? Amman yujibul mutarra iza da'ahu, wa yake amsa addu'ar wadda ya shiga halin kakanikayi lokacin da ya kira shi? Akwai wadda ya isa ya amsa in ba Allah ba? Wa yakshifu su'a, ya yaye wannan kunci da mummunan yanayi da aka shiga, akwai wadda ya isa yaye in ba Allah ba? Wa yaj'alukum khulafa al-ardi, wa yake sa mu mamaya, waɗannan su tafi, waɗannan su zo, waɗannan su tafi, waɗannan su zo, wa yake gudanar da wannan abun a bayan ƙasa in ba Allah ba? Sai Allah ya ce ai ilahun ma Allah, to yanzu akwai wani abin bauta tare da Allah? Yanzu akwai wani wanda za ku riƙe koma bayan Allah? Hurumi ne na Allah, hurumi ne na Allah. Akwai abin da za ka roƙe ni, ni ma tun da Allah ya ban iko a kai in baka. Malam, taimake ni da aron motan ka, zan je anguwa ko zan kai matata asibiti, sai in baka. Me yasa? Saboda wannan abin da ka roƙan ina da iko a kai. Akwai abin da kake da iko a kai, akwai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da iko a kai, akwai abin da bayi da iko a kai in ba Allah ba. Ana tafiya a mota sai taya ta fashe, abun annabi da ka kira? Idan ka kira shi, kai ma baka san waye manzon Allah ba, baka san waye manzon Allah ba, baka san waye manzon Allah ba. Akwai abin da bawa bayi da iko a kai idan ba Allah ba, to idan wannan abun ya taso Allah ake kira. Jama'a muna fahimta? To kuma ba wai fa sabuwar magana ba ce. Kaga masu waɗannan maganganu ɗin, a'a, su fa ba fa annabi ba, shehunnansu ma in wani abu ya taso suna roƙonsu. Mutum zai faɗi zai ce shehu. Haka ne ko ba haka ba? Saboda Haka fakewa ne da wani abu don a isa zuwa ga wani abu. Amma duk wanda ya imani da Allah ya san akwai abun da ke bantacce ne, wannan hakki na Allah ne. Akwai abun da ke bantacce ne, hakki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai ce ana laha, ya je ya nemi ceto, a zo a yi hukunci tsakanin bayi. Allah ya sa muna da rabo ranar alkiyama.